Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam, Allah ya saka da alkhairi, amin ya Allah. Malam, ya halatta a yi salatul Ibrahimiyya a sujada? Al'asul ita sujada ana yin tasbihi ne da addu'a, musamman ma addu'ar. Yace amma ruku fa'azzimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu bid-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Aka ce sujada ku yi ƙoƙari wajen addu'a. To salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addu'a, kuma yana daga cikin abin da ake tawassuli da shi wajen addu'a. Na haka babu abin da zai nuna na hanawa, sai dai ni dai a sani na ban ga wata riwaya da ta nuna cewa a cikin jinsin azkar ɗin da ake a sujada akwai salatin Ibrahimiyya ba. Amma ba za a ce ba za a yi ba, tunda al'asul addu'a ce, kuma abin da aka hana yi a cikin sujada da ruku'u shine karatun alkur'ani. Karatun alkur'ani shi aka hana, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Don haka in dai ba karatun alkur'ani ba ne, salati ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sigar salatin Ibrahimiyya, fala ba'as a yi, duk da yake babu abin da ya zo, ban san abin da ya zo na wato yin wannan zikiri ba mai albarka a cikin sujada. Na'am. Mawquf wajen Abdullahi bin Mas'ud. Na'am. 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 Rabbana atina fid dunya hasana, bal ay ya zo ma da sigar Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Haka zalika dukkan addu'o'in da suka zo a cikin Alqur'ani za a iya yin su a cikin sujada, tunda ba tilawa ake ba, addu'ar ake yi. Saboda haka za ka iya yin rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum, ka karanta duk wannan rabbana din da ta zo a cikin sujada, ba tilawa kai ba. Tilawa shine ka karanta ayatul kursiyu ko ka karanta qul huwallahu ahad ko makamancin wannan a cikin sujada, wanda masu laƙunna za ka ga suna ta kawo ma wai laƙani ne. To kaga wannan laƙanin ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga tun daga nan ya rushe. Na'am.
Misalin tagar da aka kawo cewa in taga ta zo ta kusa gidan mutum ya ko da mutum gidan ya riga ya daɗe a gurin domin taga sai suka zo suka gida.
Oto wato idan mutum ya yi tagar tana nan, sai waɗansu suka zo suka gina gida, su kuma da suka zo suka gina gida sai suka sa a rufe tagar, ko sai suka ce sai a rufe tagar saboda za a gano gidansu. Shi wannan tagar sai ita ce ta farko. To ai wannan shine sabiki, shine sabiki. In aka yi haka an shiga cikin haƙƙinsa, in aka yi haka an shiga cikin haƙƙinsa. Dole su ya kamata su tsara gidan nasu yanda zai zamanto tagarsa ba ta ringa kallon tasu ba, ta ringa kallon tsakar gidansu ba, tunda shine sabiki. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, tambaya ta ita ce, malam yarinya na gani ina so da aure, shine na je ma mahaifina da maganar, amma sai mahaifina ya nuna rashin amincewa saboda dalilin kakan yarinyar yana da wata matsala, amma yarinyar da mahaifinta an shaida su babu wata matsala. To malam sai na haƙura da maganar auren yarinyar, sai yanzu kuma mahaifina ya rasu, shine kuma na yi shawara da mahaifiyata ta nuna amincewa, amma kuma a ta kallon maganar mahaifina da ya yi kafin ya rasu, to ina neman mafita akan haka. To wato yin idan shawara da mahaifi da ɗaukan abin da ya kawo, musamman idan abin ya gina shi ne akan abin da yake wato na nasiha, ba abu ne wanda ya gina shi bisa son rai ba, to bai kamata ka tsallake maganar tasa ba, ko yana da rai ko ba shi da rai, ko yana da rai ko ba shi da rai, tunda ba bisa son zuciya ya ce ba, ba cewa ya kawai baya son ta ba, ya ce akwai wata matsala.
To kuma wani lokaci irin wannan yana faruwa da sai daga baya sannan sai ka ga mutum ya zo yana nadama, yana da na sani. Amma da zai bi abin da mahaifinsa ya ce masa, ya biyayya a gare shi, to anan zai samu albarka. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya riga ya sanya rubutu ne wanda Allah ya yi cewa ridallahu fi ridal walidain, yarda Allah tana cikin yardar iyaye. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح أهالينا وأولادنا. اللهم اهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.